Assalamu alaikum mai sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Hutsar Fati Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
Farko da kul huwallahu ahadu. Sarkin mu Allahu samadu. Allah lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mai gangar da rabi da tudu. Allahumma salli ala sayyidi Muhammad.
Zarra, wanda Umma Hairan ta rubuta, wacce kuka fi sani da Fauziya Tasi'u Umar. Hajar matan gidan da suke yammaci da suke ‘yan matanci da sauri suka ga Jidda ta nufo falon, ta zauna tana mayar da numfashi. Sai da ta gama saita natsuwarta ta ce, "Aikin babba ne Ma'u, yau mai gayya mai aiki ne yake tafe, wallahi yana can sai ci sai mazurai yake yi, ki je yana jiran ki." Sosai ta ji ƙirjinta ya buga, ta ɗago idanunta da suka kawo ruwa ta ce, "Don Allah ki ce masa bana nan." Zaro ido ta yi ta ce, "Ban isa ba wallahi, ki tashi kawai ki je." Sharewa ta yi ta koma ta yi kwanciyarta, da ƙyar ta tashi, shi ma sai da Inna ta aiko da kanta sannan ta tashi. Ta sa ƙaton hijab ɗinta ta fito, idanunta na fitar da ruwa, ta nufi wajen. Ta jima tsaye kafin ya danna mata hon, ta nufi inda motar take, ya buɗe mata kamar ta ƙi shiga, sai kuma ta tuna maganganun Inna. Haka ta zauna, ya mayar da ƙofarsa ya rufe, ya juya ya zuba mata ido, ta yi ƙasa da kanta kana tana wasa da yatsun hannunta. Hawaye na zubowa daga saman santala-santalan yatsunta. Sun jima a haka kafin ta ji ya ja wata doguwar ajiyar zuciya, ya firzar da iska ya ce, "Me ya yi saura?" Jan numfashi ta yi mai haɗe da majina, kukan da take ta ƙoƙarin haɗiyewa ya ƙwace mata. Ya yi saurin dubanta, zuba mata ido tare da kamo hannunta. Ƙirjinsa na bugawa da ƙarfi, kukan yana masa kuɗa a kunne, ya ce, Ya salam, me kuma na kuka?" Sake rushewa ta yi da kuka, gaba ɗaya ya diririce, bai san sanda ya haɗa ta da jikinsa ba ya rungume ta. Sosai ta rintsa idanunta da ƙarfi, ta sake ƙara wa kukanta sauti. "Na shiga uku, na shiga uku. Wayyo innata, ka sake ni don Allah, bana." Numfashinta ta ji yana ƙoƙarin ɗaukewa da shiɗewa. Ta yi saurin buɗe idanunta, tsoronta na ninkuwa, jikinta ya ɗauki rawa, tun da take bata taɓa ganin ɗan iska bayyananne irin Asim ba. Shi kam babu abin da yake sai tsotsar lip ɗinta yana. Da ƙyar ta haɗa ƙarfinta ta ture shi, yana jan zuciya tare da sanya hijab ɗinta ta rinƙa dirzar bakinta tana kuka mai taɓa zuciya. Ta ce, "Allah ya isa na mugun kwarto kawai." Buɗe idanunsa ya yi a kanta, yana mata wani kallon da ya sanya ta saukar da kanta ƙasa. Ta kama handle ɗin motar za ta buɗe. Ya yi mata key ya ishe ta. Ya yi mata key ya tashe ta da sauri ta kalle shi, idanunta na kan tuƙin da yake yi, amma hankalinsa na kanta. Cikin sanyin murya da kuka ta ce, "Ina za ka kai ni?" Bai kula ta ba kuma bai daina tuƙin ba har sai da suka isa wani gurin kwalliya ya buɗe motar ya fito. Bai jima ba ya fito ya buɗe mata, yana yi mata kallon da ke firgita ta. Ta fito a sanyaye, ya yi gaba tana bin sa a baya har suka shiga cikin gurin. Samun guri ya zauna, tana tsaye yana ƙare mata kallo har sai da ɗaya daga cikin ma'aikatan ta ce, "Yallaɓai, me ake buƙata?" Numfashi ya sauke ya nuna Asma da ke tsaye kamar dashe tana bin gurin da kallo. Ya yatsuna fuska ya ce, "Wai amarya ce wannan ɗin. So, jibi za a fara bikin, za su zo su biyar a yi musu kwalliya, nawa ne zai isa?" Nan suka yi masa bill ya biya, ya shiga wani ɗaki ta ce ta biyo ta. Sharewa ta yi kamar ba za ta je ba. Tsinkayo muryarsa ta yi ya daka mata tsawa, jikinta na tsima ta bi bayanta. Suka shiga ciki, kanta ta buɗe, gashinta da ke naɗe cikin ɗankwali ta baje. Ya baje, matar ta ce, "Masha Allah amarya, angonki zai huta da gashi." Ita dai bata saurare shi ba, bata saurare ta ba. Sai ma ta gomashin harara da ta samu ta wuce, ta ɗauki mata wasu turaruka da ta bata.
Gashi nan dukanku ku rinƙa wanka da su, ƙamshin zai kama jikinku. Gobe ku zo da wuri a yi tsifa, jibi a yi gyaran gashi, gyaran jiki zai ɗauki jikinki zai ɗauki gyara sosai, ina jin gobe za mu fara. Bata ƙarasa jin abin da take cewa ba ta yi ficewarta. Ganin fitowarta ne ya sa shi miƙewa ya biyo bayanta. Ta tsaya jikin mota, yana zuwa ya buɗe. Ya shiga, ita ma ta shiga, ya ja suka tafi. Sun yi nisa sosai ya magantu da cewa ranar Friday ya mata magana da cewa ranar Friday akwai dinner da dare. Ki zama ready. Shiru ce ta bashi amsa a taƙaice. Ya cika shi a duniya yana baƙin cikin ya yi magana a share shi. Ƙwafa ya yi cikin dole ya goge ma yarinyar nan raini. Ya fahimci ta gama raina shi tun yanzu. Fakin ya yi a ƙofar gidan, kafin ya gama tsayawa har ta fice. Ta bar masa ledar turarurrukan da aka ba su. Ta shiga gidan Hajar. Ƙarin takaici ya cika shi, ya ciza lip a fili ya ce me take taƙama da shi ne oho. Ba shi da mai bashi amsa, dole ya kira wani yaro ya bashi ledar turarurrukan da wata ƙatuwar leda da shi kansa bai san meye a ciki ba. Anty Asima ce ta bashi, ta ce ya kai wa Asma. Juyawa ya yi ya tafi, zuciyar shi cunkushe da takaici. Ko da ya shiga gida bai nemi Mimi ba, ita ma bata neme shi ba. Ya shiga ɗakinsa ya kwanta, ya rasa meye ya sa idan Asma ta yi masa wulaƙanci abin yake kasa gogewa a ransa. A hankali ya ja ƙwafa ya miƙe ya watsa ruwa ya ɗauki wayarsa ya hau online. Kansa kusan sati 2 kenan da ya bata waya, bai taɓa ganin ta a buɗe ba sai yau. Tunda ya hau online, tunda ya hau ya buɗe kyakkyawan hotonta da ta yi masa murmushi da ta yi murmushi. Haka nan yake jin gaba ɗaya lakar jikinsa na tsinkewa. Tunda yake da ita bai taɓa zuba mata ido ya ƙure wa kyawunta kallo ba sai yau. Tabbas Allah ya yi halitta a gurin, shi yasa take shuka tsiyarta son ranta. Agogo ya duba ya ga 10 har da kwata. Ya ja fasali, so yake yi mata magana amma ya rasa me zai ce mata. Ya jima yana tunanin mai zai ce kafin dabara ta faɗo masa ya rubuta mata, "Ki sauka haka, dare ya yi." Iyakar abin da ya rubuta kenan. Bayan kamar minti 3 ta duba ba tare da ta bashi amsa ba. Ta kashe datar ta ta sauka. Hakan ma bai yi masa ba, ya so a ce ta yi masa magana. Hakan bata samu ba, ya lura yarinyar 'yar izza ce ta bala'i. Dole sai ya yi shiri mai kyau domin zama da ita. Sai an shirya. Tsaki ya yi kawai ya gyara kwanciyarsa. Washe gari da wuri ya tashi ya fice saboda yana da abubuwan yi da yawa. Kuma yana so a gama aikin ɓangaren da za ta zauna yau. Ga shi dai yau yake son ya turawa da Malam Hussein kayan ɗakin su Dija. Ya manta da batun zuwansu wurin gyaran jiki sai wajen ƙarfe 1:30 aka kira shi daga gurin aka faɗa masa mutum uku sun zo, amma wacce suka zo tare jiya bata biyo su ba. Takaici ne ya cika shi, ya ɗauki wayarsa a fusace ya lalubo lambarta ya danna wa kira. Ya ji ta a kashe. Baƙin ciki ya haɗa shi sosai, ya miƙe tsam daga inda yake zaune ya figi motarsa a guje ya nufi unguwar. Cikin sa'a kuwa ya tarar da Malam Hussein a ƙofar gida. Suka gaisa, nan ya ce ya shiga ɗakin zaure bari ya kira masa ita. Da kansa ya shiga ya fara ƙwala mata kira. Tana jin gabanta ya faɗi don ta san ba na lafiya ba ne. Ta fito a saluɓe, ya harare ta ya ce, "'Yar baƙin ciki, to ki je Alhaji na son ganin ki." Kamar ta ce masa malam ba za ni ba, amma ba ta da ikon haka nan. Ta ɗauki mayafinta ta sa, ta ɗauki wayarta da ke saman windo ta fita. Ta jima a zaure ta bar shi tsaye sai faman duba agogo yake yi kafin ta yi ƙarfin halin buɗe labulen tare da yin 'yar siririyar sallama. Ita ma saboda ta zama dole ne, ba kwalliya ce a fuskarta ba. Hakan ya matuƙar burge shi, tunda yake da Asma bai taɓa ganin ta da kwalliya ba. Ya shagala da kallonta kusan minti 15, ita kuma ta ƙosa da kallon. Ta dube su a kaikaice ta ce, "Zan iya tafiya?" Yanda ta yi magana da muryarta mai kama da mai shirin yin kuka ya sa shi zama a kusa da ita da sauri.
To masu sauraro, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Yanayin ne sai haƙuri, shi yasa ba ku ganin na ɗaura muku shi akan lokaci. Na gode, ni ce taku Umma Arfat.